Littafin Al'adabul Mufrad na al-Imam al-Hafiz Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari al-mutawaffi sana 256. Yau insha Allah karatunmu zai tashi a babi na shafi na 8, hadisi na 10. Ina jin haka ne ko?
Na suke da littafi ku duba.
Masu littafi, shafi na 8, hadisi na 10, babu jaza'il walidain. Nan ne ko? Na'am. Allah ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta. Malam ya ce babin da yake magana akan jaza'il walidain, shin wai zai iya yiwuwa a sakawa iyaye abin da iyaye suka yi maka? Ko ana iya saka musu? Idan za a iya saka musu din, to da me za a iya saka musu? Shine karatun da za mu yi. An ga wajen. قال المؤلف رحمه الله تعالى: حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يجزي ولد والده إلا أن يجده مملوكا فيشتريه فيعتقه. Makin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ta yadda za a yi ɗa ya sakawa babansa don wata kyautatawa ko wani aiki da ya zuwa ga baban, sai dai idan ya same shi yana bawa, wani tsautsai wata ƙaddara ya mai da mahaifinsa bawa, shi kuma ya sayi baban ya ‘yanta shi ya mai da shi ɗa. An gane? Wasu malamai sai suka ce a'a, wannan ma fa an ba da misali ne akan ƙwaƙƙoluwar abin da za ka yi wa mutum na kyautatawa, ka fidda shi daga ƙangin bauta, ka dawo da shi ɗa, amma ba ana nufin ka saka masa haƙƙin haihuwa kwabo da kwabo ba. Amma dai wannan yana daga cikin manyan abubuwan da in kai to ka taka rawar gani wajen sauke haƙƙin mahaifi. Ina fata an gane. To yanzu kuma ba ma bautar, ballantana ai zancen saye, ai zancen yantawa, ko ba gaba ne? Wani aiki za a kenan ka, wani aiki za ka kenan a ce ka sakawa mahaifinka? Kawai babu. Wani ita ce amsa, babu. Ka sakawa mahaifinka haƙƙin haifayya, ka sauke shi gaba ɗaya, baya bin ka komai, babu wannan aikin. Jama'a kun gane? Sai dai ka ci gaba da hidima bil haƙƙi, gwargwadon yadda Allah ya hore maka, gwargwadon damar da ka samu, gwargwadon irin mahaifin da kuma kake da shi. Kun gane? Abin da ya sa nace gwargwadon mahaifin da kake da shi, akwai mahaifin da 10,000 in ka bashi sai ya ce maka Allah ya maka albarka sau 1000. 10,000 zai ta shi ma albarka, zai taimaka addu'a alkhairi, zai ta kallon cewa ka karama shi, zai ta kallon cewa ka kimanta shi. Amma kuma a cikin mahaifa akwai wanda in ka sauke ma miliyan 1 ma bai gode ba. Jama'a kun gane? Kenan kowa da irin wanda Allah ya haɗa shi da shi ko? To gwargwadon wanda Allah ya haɗa ka da shi, gwargwadon yadda za ka dage kai ta yin abin da Allah ya hore ma. Kun gane? قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا سعيد بن أبي بردة قال سمعت أبي يحدث. Yace na ji babana yana ba da labari. Wane ne? Sa'id bin Abi Burda. Yana cewa annahu shahida ibn Umar wa rajulun yamaniyun. Yace hakika yadda al'amarin yake, Abdullahi dan Umar ya halarci Menene ma'ana ya halarci? Ya ga wani mutumin Yaman ya tsufu bil baiti, yana zagaye ɗakin Allah yana ɗawafi. Hamala ummahu wara a zahari, amma ya goyi mahaifiyarsa a bayansa, ya goya mahaifiyarsa tsohuwa jama'a, yana zagaye ɗakin Allah da ita. Kun gane? Kuma a hakan ma wa ya ƙuli yana cewa inni laha ba'iru hal muzallalu in uz'irat rikabuha lam uz'ari. Yana cewa ni ne abin hawanta, ita wa ita wannan tsohuwar tawa, ni ne abin hawanta wanda na ƙasƙantar da kaina ta hauni yadda take so. Kun gane? In uzirat rikabuha, kai idan ma abin hawa yana yin firgita, abinda ake nufi da wannan, kana iya hawa jaki ko doki sai wani abu ya firgita shi. Idan ya firgita daga ƙarshe sai ya mai jefar da kai zai yi. Kun fahimci maganar? To idan abin hawanta zai iya ganin wani abu ya firgita ya jefar da ita, kun gane? Lam uz'an, ni kam ba zan yi wannan ba. Ma'ana wani abin hawa ne nata ni wanda duk sanda na ɗauke ta zan ajiye ta lafiya, kuma ban taɓa jin ƙosawa ba, kuma na zama abin hawan ma makaskanci gare ta wanda yake za ta yi mu'amala da ni da daɗin rai. Bawan Allah nan yana goyi da tsohuwarsa kuma yana faɗin haka. Kun ji? Sun maƙala, sannan sai wannan mutumin Yaman ya ce, ya bin Umar, ya Abdullahi ɗan Umar, a turani jazaituha, wai wannan abin da ne wa tsohuwata, do Allah kana ganin ko na saka mata? Mana abin da ta yi min yanzu in ne mata haka, ko da nake yi mata haka, na saka mata kuwa? Ƙala ya ce, la, wallahi baka saka mata ba, wala bi zufratin wahida. Kun ji? Ko da nishi ɗaya. Nishi. Kun gane? Kakka ce farce. Farce da zadin ake rubuta. Kun gane? Ba zadin ake cewa da Hausa ba? Eh? Eh, haka ne. Da musu hannu mai ruwa, ai, eh, mai ruwa. Zadi. To ana rubuta na farce da zadi ne. A wannan kuma an ka duba da zayun aka rubuta, ma'anarsa ko da da nishi guda. Idan mace za ta haihu ba tana yin yunƙuri ba, ba tana yin nishi ba, nishi nawa take yi? Allah kaɗai ya sani. Wata sai ta dubu wata haihuwa, domin ya danganta ga kowace yadda Allah ya sauwaƙe mata haihuwar. Wata za ta yi ɗan kaɗan ta haihu, wata kuwa sai ta yi ta gaji a ɗauka a tafi asibiti ta kasa haihuwa. Can ma aje wannan ya zo ya tasa tsirfa, wannan ya zo ya tasa tsirfa, tukunna ta haihu. Kun gane? To sai Abdullahi dan Umar ya ce wannan mahaifiya ta ka ko nishi ɗaya daga cikin nishin da ta yi kafin ta haife ka, to ko guda ɗaya har yanzu baka biya ba. Jama'a kun ji karatun nan. Ka goya ta, ka je kana dawafi da ita. Kun gane? Kuma duk wanda kaji an ce ya goya mahaifiyarsa yana dawafi da ita ko ya kai ta wani guri, ai ka san abin da ya kuma kafin nan Allah ka iya san iyakarsa. Ina fata an gane. Allahu akbar. Sun maƙafa bin Umar, sannan sai Abdullahi dan Umar ya ci gaba da dawafi. Fa atal maqama, ya zo gurin da ake kira maqama Ibrahim. Fa salla rak'atayn, ya sallaci sallah raka'a biyu. Sun maƙala sai ya ce, ya ibn Abi Musa, inna kullu rak'atayn tukaffirani ma amamahuma. Kun gane? Haƙiƙa kowace sallah raka'a biyu to suna goge zunubin da aka ɗauka tsakanin wannan da wata da ka yi a baya. Kun fahimci maganar? Yanzu ko wataƙila kayi raka'a biyu a nan gurin a bayan an yi magariba, to kayi raka'a biyu ɗazu, Kafin a yi la'asar, kun gane? To laifin da kai tsakanin waccan da wannan raka'a biyun ta yanzu, to sun goge wannan laifin da yake tsakaninsu. An gane? Allah ka datar da mu. Wane mutum? Abdullahi bin Salih shine almajirin, shine malamin Imam al-Bukhari a wannan hadisin da za mu karanta. Abdullahi bin Salih, Imam al-Bukhari ya ce Abdullahi bin Salih shi ya koyar da shi hadisi. Kun ji? Shi kuma Abdullahi bin Salih ya ce Allaisu shi ya koyar da shi hadisi. Shi kuma Allaisu, Khalid bin Yazid shi ya koyar da shi hadisi. Shi kuma Khalid bin Yazid, Sa'id bin Abi Hilal shi ya koyar da shi hadisi. Kun ji? Shi kuma Abi Hazim shi ya koya masa. Shi kuma Abi Murra Maula Aqil. Wannan Abi Murra shine tabi'i daga cikin almajiran Abu Huraira. Shi kuma Abu Huraira shi ya koya masa. Kun ji silsilar da muka biyo, mun tsaya akan Abu Huraira. To shi kuma Abu Huraira wa ya koya mana? Shi ne shi kuma malamin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Allahu akbar. Yace kana yastaklifuhu Marwan, shi Abu Huraira kenan. Marwan ya kasance yana halifantar da shi. Wa kana yakunu bi Zulhulaifa. Kuna ji ko? Ya kasance a wani guri da ake kira Zulhulaifa. An gane wannan sunan, amma wanda suka je Maka sun san ina ne Zulhulaifa. Guri ne wanda yake miƙati ko? Sai ce fa kanat ummuhu fi baitin wa huwa fi akar. Mahaifiyarsa ta kasance a wani ɗaki, shi kuma yana wani ɗaki daban. Ma'ana a nan ne yankin su inda suke. Kala sai ce fa idza arada an yakhruja, kullun idan zai fito daga gida, wa qafa ala babiha, sai tsaya akan ƙofar ɗakinta. Fa kala sai ce assalamu alayki ya ummatahu wa rahmatullahi wa barakatuh. Aminci ya tabbata gare ki yake babata da rahamar Ubangiji da albarkatunsa. Shi zai tsaya a ƙofar ta ya faɗa mata haka. Kuna ji ko? Fatakuli sai ta ce wa alaikumus salamu ya bunayya wa rahmatullahi wa barakatu. Kuna ji ko? Fa yaqulu sai ce rahimakillahu kama rabbaitini sagiran. Kun ji? Allah ya ji kanki kamar yadda kika rene ni ina ɗan ƙarami. Wannan fadaranta da lafiya amma yake tsayawa kullum ta Allah sai ya mata wannan addu'ar. Kun ji? Ya ce mata me? Rahimakillahu, Allah ta'ala ya ji kanki. Kun ji? Kama rabbaitini, kaman yadda kika rene ni sagiran ina ƙaramin yaro. Fatakuli ita ma uwar sai ta ce rahimakallahu kama barartani kabiran. Kai ma Allah ya ji kanka kaman yadda ka bi ni kana babba. Ita ta yi gwaninta da ta rene shi, yake mata addu'a akan wannan rena. Shi ba shi ma ya yi gwaninta da ya mata biyayya, don haka take mar addu'a akan wannan biyayya. Kun gane? Jama'a, ku ringa yayan ku addu'a. In yi abin nagarta ka ce Allah ya ma albarka, Allah ya saka maka da alkhairi, wannan albarka za ta bi. Kar ya zamanto kai kawai abin da aka sani a bakinka bala'i kullum, fada, zagi, tsinuwa, ko ba gane ba? Kuma duk abin da ya kare na, duk abin da ya kare na, to kai daman baka so ɗanka ya shiri ba. Rin kai ma addu'a. Kuma dole iyaye a wannan zamanin ku rinka kallon waye wannan zamanin. Zamanin yana da bambanci da na da. Don haka sai an canja salon tarbiyya. Wallahi sai an canja salo kwata-kwata. Mutanen ba irin da da ba ne. Ni ban san ma yadda wannan, kafin mu karasa 'yan shekarun mu mutu, ban san yadda wannan duniya za ta zama ba. Ko ba gani ba ne? Yanzu da daɗin fa ba mai nisa ba, Ba faɗanka da cikinka ba, wanda yake son 'yarka, saurayin 'yarka, kafin ka bashi 'yar ma zai ebi abokansa su je su nemi maka gonarka. Ko ba gani ba? Wallahi ba sai ka ce ba, ko ka gode ko baka gode ba, in wani lokacin ya zo sai kuma yi. Amma yanzu wai wanda yake son 'yarka zai aura, wai shine yake maka kallon kai ɗin taimakon ka zai yi. Ko ba gane zancen nan ba? Wallahi wai kai ne wai zaka dawo kana lalaba shi. Saboda haka yana nan an wanke makwakwalwarsa a wajen abokai, ai taimaka masa zaka yi, ga sanan yan matan sun cika gari. To da suka cika gari kuma sai aka yi. Wallahi da duk mutumin da zaka bashi a wallahi kan ka bashi yar ma ya fara gayyato abokansa su ne maka gayya. Amma yanzu wallahi babu ɗaya. Ko ba gani ba ne? Duniyar ta canza wallahi, sai dai mu ba hankali. Tarbiyya kam mu ba sannu. Allah ka hore mana. Da haka wannan uwa ita ma take wa ɗanta addu'a a matsayin biyayyar da ya masa da yana babba. Ya ce sun ma'iza arada ayyada kula sana'a mislahu. Kaji? Sannan in ya dawo gida yana so ya shiga gida, zai yi kwatankwacin haka. Ya tsaya a ƙofarta ya ce Allah ya miki albarka ya ji kanki da kika rene ni. Ta ce Allah ya maka albarka ya ji kanka da ka bi ni. Ko gane ba? Kenan idan kullum a karatu muna cewa ɗa ya bi iyaye, to hallau muna cewa shi ma uba ya bi tarbiyyar ɗansa a sannu. Ya rinƙa masa addu'a, yana sa masa albarka, yana jansa a jika, yana bin sa a sannu, sai Allah ya daidaita tsakaninsu. Amma kullum kana bauɗewa, kullum kana bauɗewa, irin wancan da na baka misali. An kawo kuɗi an ajiye masa, an ce duk wata buƙata gata, amma ya ce sai an mata tallan kilishi tukuna. Sai an mata tallan kilishi. Shi ma yawo babansa tallan kilishi, don haka shi ma duk ɗan da ya haifa sai ya yi tallan kilishi duk matsayinsa. Da Allah wannan ba takura ba ce? Kilishin gaba ɗaya na nawa ne? Ga kuɗin ka huta a gida kai ma. Ya ce a'a, sai an je kasuwa kuma sai an yi tallan kilishi. Kaga wannan rudin yayi yawa wallahi. Ina fata an gane.
Amma dai yana cikin ruɗu ne ba hankali ne.
Lafiyar salau, tsabar gargajiyanci ne da gado. Ka gane? قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن عطاء بن السائب عن أبيه عن عبد الله بن عمر قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يبايعه على الهجرة. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi masa mubaya'a akan hijira. Wa taraka abawaihi yabkiyani, ya baro iyayensa a can kuma suna ta kuka, sun ce zai tafi ya basu, sun shiga uku sun lalace, yanzu ina zai saka kansa, za su saka kansa in ɗan nan ya bi su, ma'ana in ɗan nan ya yi hijira. Faƙala, sai manzo Allah ya ce irji ilaihima, koma wajensu, wa adhikhuma, ka sa su dariya. Kun ji? Kama abu kai ta huma, kaman yadda ka sa su kuka. Ya Rasulullahi, na zo amma mu baya akan hijira, amma matsalar da na samu iyayena sun iya da na baro su suna ta dirza kuka. Kun gane? Maza da ce a'a, koma ka sa su dariya kamar yadda ka sa su kuka. Idan suka yadda suka lamunta suka amince suka zama da farin cikinsu ne za ka yi wannan aikin, to sai ka dawo mi. Jama'a kun gane? Ina fata an gane. Duk wani aiki da za ka yi in ba sunansa fardu ainin ba, fardu ainin farilla wacce take ta wajibi wani baya ɗaukewa wani, to in dai mahaifanka ba su yadda ba, to ka haƙura da wannan aikin, ya fi maka alkhairi in dai fardu kifaya ne. Kun gane? Mana wani aiki da wani yana iya ɗaukewa wani, to in suka iya da, to ka bari sauran musulmai su ɗauke maka, kai kana da uzuri. Kun gane? Kamar tafiya yaƙi. Kun gane? Allahumma malamai suka ce sai idan yaƙi ne wanda ba shiryawa aka yi ba, mufaja'a aka yi wa musulmai, Ba ku shirya ba, kawai aka zo aka mamaye ku, wannan ba a neman izinin ma, ballantana uban ya yi ko ya. Amma inda wanda za a shirya ne, an sa rana, an sa lokaci, an sa guri za a je a gwabza, to wanda iyayensa ba su yadda ba baya zuwa. Jama'a, kun gane? To wannan shi ne. Da akwai wani daga cikin mutanenmu a can yankinmu, matashi ne mai kuɗin gaske kuma ɗan mai kuɗi. Ya shiga harkar siyasa, yana yi bilhaƙi ga gadan-gadan, kuma ya shiga da farin jini da saboda yana da kyauta. Amma rana ɗaya sai mahaifiyarsa ta kira wasu ce, "Fita daga siyasan nan, wane, kar ka sake siyasan nan, ni ne nan na hana ka, ni ce nan na hana ka." Wallahi bawan Allah nan, sai mutane su yi mota mota biyu a je gurinsa, mu ne yan guri kaza, wannan shine shugaban fati, wannan shine wane ne. Sai sun ƙare, sai ce, "Do Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, kuma wakilai ne na ku bai wani labari, ga kuɗin mota ku je, mahaifiyata ta hana ni siyasa." Kun gane? Haka ya ta gaya wa mutane har sai da saƙo ya kai cewa wane ya daina siyasa yanzu. Amma kuka ga ku ce mu ne 'yan gari kaza, mun zo da issue ɗinmu iri kaza neman taimako, to nan sai ya saurare ku, sai ba ku abin da Allah ya hore masa. Amma siyasa, ya ce baba ta tana ne. Kun gane maganar? Wallahi idan irin ɗan rawar kai ne, abinda shaidan zai ce masa, ita tana nan cikin gida ta san ma meye siyasa, ko ba gane ba ne? Kawai sai shaidan ya ce masa, ai ita ba gidajiya ce, ai ba ta waye ba, ai ba ta san meye ci gaban da yake cikin siyasa din ba. Kun gane? Yayi ta wani tawile tawile, daga ƙarshe ya ƙi yarda da maganarta. Amma wallahi bawan Allah nan tana faɗa mai, yace sam'an wata'a, naji kuma nabi kuma na daina. Ko ba gane ba? Da tafiya ta yi tafiya, sai gashi da kansa yana godewa godewa Allah, yana godewa mahaifiyar nan, yace ta raba ni da ƙwallon mangwaro.
Ya huta da guda.
Eh, na huta da guda. Ina fata an gane. Daga cikin illar siyasa, za ta jawo maka ka dinga yin abu kana kashe kuɗi kuma ba dan Allah ba. Yanzu da baya siyasa, ba alfarma wani yake nema ya zaɓe shi ba. Duk wanda suka zo suka ce kaza, to wannan ababin taimako, sunansa taimako. Kuma in an baku kun san taimaka ku akai. Amma inda sunan siyasa ne, in miliyan nawa ya bayar, wani yana nan yana cewa sun yi kaɗan, ai zaɓe ya zo mu kada shi. Ko ba gane bai? Wai alfarma ake nema a gurinsa, dan haka ba zai gode ba. Shi ɗin ma kuma dan a zaɓe shi yake yi, ba zai dan Allah ba. Daga ƙarshe ya gano cewa taimaka sama ta yi. Ina fata an gane. To gaskiya dai iyaye suna da mukamin da ba a so a tsallake shawararsu ko umarninsu idan abin ba saɓawa addini ne ba. قال حدثنا عبد الرحمن بن شيبة قال أخبرني ابن أبي فديك قال حدثني موسى عن أبي حازم أن أبا مرة مولى أم هانئ ابنة أبي طالب أخبره أنه ركب مع أبي هريرة إلى أرضه بالأقيق، فإذا دخل أرضه صاح بأعلى صوته: السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا أم، السلام عليك ورحمة الله. Wai daidai nake tafiya kuwa?
Assalamu alaikum. Alaikum salam.
To, haka ne, haka ne. Shikenan, sahabi ala sauti ko sai ya faɗa da maɗaukakin sautinsa, ya ce: "Alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ummatahu." Wa taqulu: "Wa alaikas salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu." Yaqulu: "Rahimakillahu, rabbaitini sagiran." Wa taqulu: "Ya bunay, wa anta fajazakallahu khairan wa radiya anka kama barartani kabiran." Qala Musa: kana ismu Abi Hurairah Abdullah bin Amr. Yace Abu Hurairah ya kasance yana hawa abin hawansa zuwa ga wani gari da ake kira Aqiq. Kun gane? Idan ya shiga ko ta gona tasa kenan, idan ya shiga sai ya faɗa da ƙarfi. Kun gane?
Sai ce alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ummata, amincin Allah da rahamarsa ya tabbata da albarkarsa ya tabbata gare ki ya ke mahaifiyata. Wata ƙulu sai ta ce wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa yaqulu rahimakillahu, Allah ta'ala ya ji kanki, rabbaitini sagiran, kille ne ina ƙaramin yaro. Fata ƙulu ita ma sai ta ce ya bunayya, ya ɗana, wa anta jazakallahu khairan, kai ma Allah ya saka ma da alkhairi, wa radiya anka, yadda da kai, kama barartani kabiran. Qala Musa ka nasmu Abi Huraira Abdullahi bin Amrin. Sai kaji kaman abin da aka faɗa a nan shine aka faɗa a nan, iri ɗaya ne, amma waƙi'ar wannan ba ita bace waccan. Kun fahimta? An samu muwafaƙa ne a wajen ma'ana, amma wannan waƙi'ar daban, wannan daban. Ina fata an gane. Allahu akbar. Babu uquqil walidain, babun da yake magana akan haƙƙin mahaifa. حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن فضل قال حدثنا جريري أنا عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أنبئكم بأكبر الكبائر.